Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa daidai wannan lokaci. Yau muna 3 ga watan Yulin shekara ta 2024, wanda ya zo daidai da 26 ga watan Zulƙida shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina. Sunana Yahaya Mai Lafiya, ga takaitattun labaran duniya daga nan Dimokuraɗiyya TV. Babu gudu ba ja da baya kan yajin aikin sai baba ta gani. Akwai yiwuwar ayyukan tattalin arziki a Najeriya su tsaya cik sanadin yajin aikin da ƙungiyoyin ƙwadago na NLC da TUC za su tsunduma a ciki yau Litinin. Ƙoƙarin da shugabannin majalisar dokokin ƙasar suka yi domin sasanta ɓangarorin ya ci tura. Bayan ganawar sa'o'i 4 da shugabannin majalisar dokokin ƙasar da yammacin ranar Lahadi a Abuja, shugabannin ƙungiyoyin ƙwadagon sun ce babu gudu babu ja da baya game da yajin aikin gama gari da aka shirya ya fara aiki a yau Litinin 3 ga watan Yunin shekara ta 2024. Sai dai shugaban ƙungiyar ƙwadago ta TUC Festus Osifo ya ce za su tuntuɓi sauran rasoshinsu a kan kiran da shugabannin majalisar dokokin suka yi musu a kan su janye yajin aikin. A yanzu ba mu da hurumin janye yajin aikin. Yajin aikin zai fara ne yayin da muka miƙa roƙon da shugabannin majalisar dokokin ƙasar suka yi ga rassanmu daban-daban game da kiran da suka yi a kan mu janye yajin aikin, inji shi. Tun da farko Osifo, shugaban ƙungiyar ƙwadago ta TUC, da takwaransa na ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC Joe Ajaero sun gana da shugabannin majalisar dattawa Godswill Akpabio da kakakin majalisar wakilai Tajudeen Abbas a Abuja. Ƙungiyoyin ƙwadagon sun yi kira yayin yajin aikin sakamakon rashin cimma matsaya a tattaunawar da ɓangarorin biyu ke yi da gwamnatin ƙasar kan sabon mafi ƙarancin albashi na ma'aikata. Ƙungiyoyin ƙwadagon fiye da 10 sun yi kira ga ma'aikatansu da su amsa kiran uwar ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa har ma sai abin da hali ya yi. Ma'aikatan lafiya da bankunan kasuwanci da na sufurin jiragen sama da na sauran fannoni na cikin waɗanda za su shiga yajin aikin, abin da ake ganin zai kawo naƙasu ga tattalin arzikin ƙasar. To idan muka ƙetara waje kuwa za ku ji fagen wasanni, ɗan wasan Napoli da Najeriya Victor Osimhen mai shekara 25 yana jiran tayin Arsenal ko kuma daga wata ƙungiya a Saudiyya. Bayern Munich ta fara zawarcin ɗan wasan tsakiya na Portugal Bruno Fernandes mai shekara 29 daga Manchester United. Jadon Sancho mai shekara 24 a shirye yake ya koma United idan zaman aronsa ya ƙare a Borussia Dortmund, amma sai dai idan Erik ten Hag ya bar ƙungiyar a bazara. To duka-duka takaitattun labaran duniyar a nan sai kammala, sai ku tara zuwa dare idan Allah ya kai mu domin sake jin mu ɗauke da wasu takaitattun labaran duniyar. Yahya Mai Lafiya, Dimokuraɗiyya TV.